To madalla mai sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da kai a wani sabon shirin na Soyayya Ruwan Zuma, wanda yake zuwa muku daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan kuna ci gaba da bibiyar shirye-shiryen namu kamar yadda kuka saba, masu ilimantarwa da faɗakarwa da kuma wayar da kai, musamman ma a fannin soyayya. Sunana Nura na Kowa da nake tare da ku kuma nake gabatar da wannan shiri a koda yaushe daga nan dai tashar Hausa Zalla Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM. Ina fatan alkhairi a gare ku da kuke kasancewa tare da mu a koda yaushe, da kuke bibiyar wannan shiri sau da ƙafa babu fashi har kullum, kuma kuke ƙoƙarin ku ga kun kasance tare da mu, domin idan mun ba da damar a ba da gudunmuwa, kuna ba da dama, kuna ba da gudunmuwa yanda ya kamata. A yau dai muna tare da ku a cikin wannan shiri kuma inda zan kasance tare da ku ni kaɗai domin in gabatar da wannan shiri a nan a daidai wannan lokaci a cikin wannan zaure. Idan ba ku manta ba, mun ɗan ɗauki lokaci muna bayani dangane da irin alaƙar da ke tsakanin so da wasu daga cikin gaɓoɓi na jikin ɗan adam, waɗanda su suke sa waɗannan gaɓoɓin su yi aiki, ko kuma su suke sa waɗannan gaɓoɓin su fahimci abin da yake gudana a zuciya, ko abin da yake gudana a rayuwa, ko abin da yake gudana a cikin wasu daga cikin gaɓoɓi na ɗan adam. Dole idan aka yi batu na gaɓoɓi, dole akwai abubuwan da ya kamata a kawo waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce su, waɗanda su ne suke da iko wajen sarrafa waɗannan gaɓoɓi, ko kuma suke da iko wajen wato taimakawa waɗannan gaɓoɓi domin su tabbatar da aikinsu. Ina nufin batu na so. Har kullum, har ko da yaushe ana yawan maganar so cewar ko a zuci take, ko kuma a zuciya take ajiyarta, ko ma wacce, duk abin da ka ɗauka, duk manufar da ka ɗauka, tabbas idan kana da hujja to ka dace. In baka da hujja sai ka ci gaba da kasancewa tare da mu, musamman ma a cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma, inda muke wayar da kai, tamkar makaranta a cikin aji, tamkar jami'a inda ɗalibai suke da lakcarorinsu, tamkar kuma wato wajen da ya kamata a ce lambun da masoya suke zuwa suna ɗiba ko suna kwasa ko suna kamfatar ruwan zuma na soyayya. Za mu yi duba tun daga waɗanda muka yi a baya har zuwa inda za mu shiga a yau. Mun yi magana akan alaƙar da ke tsakanin so da zuciya, mun yi magana akan alaƙar da ke tsakanin so da ƙwaƙwalwa. To tabbas wannan batu haka yake. A yau mu ɗan duba batu na alaƙar da ke tsakanin so da zuciya, ko in ce alaƙa ko dangantakar da ke tsakanin so da zuciya. Da akwai alaƙa mai matuƙar ƙarfin gaske wanda yake tsakanin so da zuciya. Domin me? Domin suna aiki ne a tare, ko in ce kusan a tare, musamman ma idan yiwuwar hakan ta kama. Ina fata an fahimce ni. Amma idan wato so bai riga ya shiga zuciyar mutum ba, ko in ce bai shiga zuciya ba, zuciya ba ta da iko a kansa ko kaɗan, ba ta da iko. Sai dai me? Sai dai kawai ta ci gaba da aikinta na sarrafa jini da ta saba, tunda mun san gabaki ɗaya yawanci masana fannin lafiya, ko in ce aikin da zuciya ke yi, suna sanar da mu cewar zuciya ce take sarrafa jini. To.
To idan so bai shiga zuciya ba, zuciya ba ta da aikin da za ta yi wa wannan abu sai har idan so ya shigo. Sai dai ta ci gaba da aikinta na sarrafa jini da kuma mai da tunkuɗa jinin zuwa ga sassan jiki na ɗan adam, kamar yadda dai likitoci suka sanar da mu. To masana suna ƙoƙari wajen ganar da mu abin da wannan abin yake faruwa, musamman ma a ilimi na nazari da suke yi na ɓangaren, akwai abin da ake kira na ɓangaren zuciya, akwai abin da ake kira, ina ga cardiac electro sociologist, yawa na tuno, cardiac electrophysiologist, irin waɗannan masanan a ɓangaren zuciya da kuma irin saƙonnin da ke fita daga zuciya ko kuma suke shigowa cikin zuciya, hanyoyin da suke bi da kuma guraren da suke kai saƙonnin da mai karɓar saƙon nan. To dukkanin waɗannan. Sannan kuma suna iya ƙoƙarinsu wajen ƙara fahimtar da mu cewa da akwai sashen jiki ko kuma wasu daga cikin ɓangarorin jiki waɗanda dole saƙonni suna zuwa kai tsaye, wasu kuma ba sa zuwa kai tsaye, sai sun biya ta guri kaza ko kamar ta ƙwaƙwalwa ko kuma ta zuciyar saƙonnin da sannan jiki zai fahimci me ake buƙata. Kyakkyawar misali a nan gurin shine, idan kawai kai tunanin cewar bari in ƙyafta idanu ko kuma bari in ɗaga hannuna, da tunawar da ɗaga hannun ko motsa yatsar, sai ka ga a lokaci guda suke. To kai tunaninka wataƙila kawai abin da ka raya ne kawai ya tabbata. A'a, akwai saƙonnin da ke zuwa a gurguje, a fizge fiye da walƙiya, waɗanda su suke zuwa su kai saƙo gurin da wannan abin zai yi motsi a jikinka. To abin da za mu duba shine, wato da yake so, shi so abu ne wanda yake game jiki gabaki ɗaya. Ina fata an fahimce ni. Yana game jiki gabaki ɗaya, saboda akwai sinadarai waɗanda Allah ya halitta a jikin ɗan adam waɗanda sinadarai ne na shauƙi. Na san kowa ya fahimci shauƙi. Sinadarai ne na shauƙi, sinadarai ne na sha'awa, haka nan kuma sinadarai ne waɗanda na walwala da kuma karsashi. Waɗannan sinadarai suna fitowa ne a lokacin da ake gudanar da soyayya. Shi yasa zuciya take karɓar me take karɓar sa, kuma idan ta karɓa sai ta ajiye shi. Allah ya sa an fahimce ni. Idan ta karɓa sai ta ajiye wannan saƙo a zuciyarta. Ai an riga an kawo mata saƙon, saƙon kuma shine na so. So kuma abu ne na buƙata, na sha'awa, na shauƙi, na walwala, na karsashi, na jin daɗi. Zuciya kuma tana son abin da yake faranta mata kuma tana son jin daɗi. To, kasancewar zuciya wata gaɓa ce da take aiki bisa doron aminci. Wannan bayanin ina so ɗan yi bayani ta tamkar a kimiyyance ko kuma in ce a likitance. Kasancewar ita zuciya wata gaɓa ce da take aiki a bisa doron aminci. Menene amincin? Duk saƙon da ya zo mata ko daga ƙwaƙwalwa ko daga wani guri, abin da ido ya hango ko wani abu, kafin ƙwaƙwalwa ta fassara sai ta aminta da shi sannan za ta ajiye shi, ta karɓe shi. To tana aiki ne bisa doron aminci, yarda da nutsuwa. Ko kuma wani lokacin a sami akasin haka. Wato shi wato za ka ga zuciyar ta ƙi karɓa idan abin bai kwanta mata ba, ko bata aminta da shi ba, ko bata yarda da shi ba. Ko? To, kowanne ma yakan iya faruwa.